Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Shafi mai albarka Aliyu Ramos YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri a inda muke kawo muku hirarraki da 'yan dambe da kuma ma'abota kallon dambe, wani lokaci har da makaɗan dambe. To cikin iyawar Allah dai mun san cewa duka jama'a na duniya gaba ɗaya kowa ya kalli wannan dambaye da ake fafatawa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma an fafata dambe Kano shekaran jiya waccan da shekaran jiya da kuma jiya. To ga mu da ɗaya daga cikin ma'abota kallon dambe na ɓangaren kudu, amma 'yan magana sun ce waƙa bakin mai ta yi daɗi. Mu ne maka barka da shigowa wannan shafi mai albarka.
Barka ne.
Za mu so mu ji suna ko da cikin 'yan seconds ne.
To ni suna na Mubarak Abubakar, amma an yi kira na da Uban Buɗa.
To Malam Mubarak Abubakar, gashi ana ta buga dambaye kuma duniya tana kallon cewa yanzu ku ne masu yi aji ko ku ne uwaye a ɓangaren kudu. Ɗan tsokaci, me za ka ce game da wannan damben da ta faru a Kano? Duba da cewa an buga dambaye, an misali an kai, duba da cewa an buga dambe a shekaran jiya waccan da kuma shekaran jiya da kuma jiya. A mahanga ta dambe, ko mu ce a fahimta ta dambe, ka san 'yan magana sun ce fahimta huska ce, kowa da yadda yake fahimtar wasa. Shin Malam Mubarak, ka fahimci wannan wasan kai a fahimtar ka?
To gaskiya Malam Jamilu, ni abin da na fahimta wannan wasa, wasa ne an yi shi kuma an yi wasanni masu kyau, amma mi ita ƙungiya ta Kano da ta sanya wannan gasa, kamar akwai wata manufa gare ta kan wannan wasa.
Na'am.
Saboda duk wasannin da aka yi ana yin su ne a yi layi ko kuma a yi ƙuri'a idan an gama dambe, amma wannan wasa an yi ta yau, an yi ta gobe, an yi ta jibi, a ce kuma kwana uku ana wasa, Jamilu.
Na'am.
Damba ta ƙi kisa kuma a ce an ƙi a yi ƙuri'a. Ai ko da a ce ma wani abu ne sai a yi layi, duk damben gasa an sani ana mata layi, ka hita da point ko kuma a yi ƙuri'a. To amma duka ba wanda aka yi. Damba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ana ta damba, an mai da yara kamar bayi. Duk da dai mi wani abu ne sana'a ce su suka sa kansu, to amma ko da mutum ya sa kanshi sana'a, dole akwai abubuwan da ya kamata a ce su yaran nan suna ƙasa da hankali bisa ga manya.
Gaskiya ne.
Wani abun sai a tsaya auna a ga me ya dace a yi ko kuma me ya kamata a yi. To gaskiyar lamari ni a nawa tunanin ko kuma a nawa ra'ayin, wannan abun da ƙungiyar Kano take yi sam bai dace ba. Saboda wannan dambe gabaki ɗaya ta maye ta kusan daga tsari, saboda yanzu an ci gaba. Duk dambayen da ake yi an ci gaba, amma wannan dambe babu wani ci gaba.
Gaskiya ne.
An ɗauko ko zamanin da irin wannan dambayen ba a yin su. An yi damba ɗaya, biyu, uku, to sai a yi haƙuri a yi ƙuri'a, wanda Allah ya ba sa'a shikenan ya samu.
Na'am.
Amma a zo a ce a yi ta dambe, a yi ta dambe, a yi ta dambe, dole a yi zargin ƙungiya ko da sa hannunta kan wani abu, ta yi wani abu ko kuma tana da wata manufa kan wani abu. A ce dambe an yi ta yau, an yi ta gobe, an yi ta jibi.
To.
Jamilu, wannan dambe ba ta da wani tsari. Ba ta da wani tsari kwata-kwata, wannan damben ba ta da wani tsari. Kamata ya a ce a yi ƙuri'a ko kuma a yi layi.
To.
Kamata ya yi ƙuri'a ko a yi layi, Jamilu.
To.
Amma a ce dambe an mai da mutane kamar bayi.
To Haji Mubarak Uban Baɗa, duba da cewa ita wannan damben a garin Kano aka fafata ta, kuma ita wannan hira tana zuwa masu kallo daga garin Katsina ne.
Ha.
To akwai wani hanya da kuka bi ko wani salo da kuka ɗauka na cewa su masu kula da damben Kano, ma'ana ko ku ba su shawara ko ku gaya musu cewa ga yadda ya dace su yi a matsayinku na iyaye, akwai wani target da kuka yi na yin haka ko ba ku yi ba?
To ai mu Jamilu duk wani ƙorafin da za mu ba da dole ta nan ne.
Gaskiya ne.
Saboda mu ba mu da kwantar da su.
Gaskiya ne.
Iyaka an haɗu ne nan a gaisa. Amma ƙila akwai manyanmu, ƙila su suna tare da su.
Gaskiya ne.
Ni ina gaya ma wannan ra'ayina ne, ba wai a ƙungiyance ba. Ni abin da nake kallo ko kuma nake ganin kamar bai dace ba ne, ni a nawa ra'ayin kenan. Ita dambe ba faɗa ba ce ba.
Gaskiya ne.
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. Yanzu kaga damben jiya don mun je kallon ta. Gaje gaje garkuwar Cindo aka tashi wannan dambe.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce he ai ƙuri'a.
Gaskiya ne.
To ka gani mu da ya gama muka ga abin ya ɓaci tahowa ta ne. Amma bayan tahowa ta wai an ce an yi ƙuri'a, wai amma kuma ƙungiya ta ce ba ta yarda da wannan ƙuri'a da aka yi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai an sake yin wata dambe. Yanzu yau ma sai da aka yi ta roƙo, aka yi ta roƙo sannan aka ɗaga dambe. Dambe ba faɗa ba ce, harka ce ta neman arziki. Kowa dan ya samu yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu yaran nan duk wanda aka zo aka yi wannan damben ɗaya, biyu, uku, wallahi wani in ya kwanta zuwa wani lokaci ƙarshe sai an yi da gaske.
Gaskiya ne.
To ka gani Ya kamata a ce ita ƙungiya za ta sa dan ta sa abu yadda kowa zai ji daɗin shi, a yi shi cikin marmari. Tun ana sha'awar kallon abu har ya kai an bar sha'awa ta. Ai tun da an yi haka, nema ne kowa je yayo, addu'a ce kayo, ko ma mene ne za ka yo kayo. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku. To shikenan, dan ba ta yi gwani ko haka kowa ya yi ƙoƙari, sai a sa ƙuri'a. Yes or no, wanda ya samu shikenan, ai haƙuri. Inda a ce damban harko ce aka yi, a ce a bari ta ƙara kwana. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, sai ai haƙuri haka nan. To su ake sun kashe kansu koko.
To To uban buɗa, duba da cewa su wannan abin da shafi ƙungiyoyin Kano kenan, ko in ce jagororin wasannin Kano.
Sasana a ce ku ka sa kanku yi, ba tilas aka yi muku ba, ku ka sa kanku za ku yi, amma mi dole a ce akwai tsare-tsare. Yanzu kamar Warriors ɗin nan, Jamilu, duk da ake ganin tana da ƙalubale, tana da muni, ba ta kai wannan damban da ake yi muni ba ta Kano.
Gaskiya ne.
Ba ta kai ta muni ba. Kamata duk damba ta gasa in za a yi ta, ba hawa ana yi ba ne don wani ya kashe wani.
Gaskiya ne.
Ana yi ne dan raha, dan ai nishaɗi.
Dan raha, dan Gaskiya ne.
To ai layi, in ake layin nan ba wanda ya hita, aka yi damban nan ta kwana, tunda an ce ai final, semi final ce. Ta kwana, ta ƙara kwana, ta ƙara kwana, an yi damba kwana 3, ai an yi ƙoƙari.
Gaskiya ne.
In ma magani ne kowa ya ji yayi, ai maganin kowa ya yi.
Gaskiya ne.
Sai ai haƙuri, sai a zo a yi yes or no, a gara ta mai rabo ya samu, shikenan. Amma a ce Jamilu, a ce wai dambe yanzu ga yau ma damban an ce wai za a sake To ina amfani?
Za a ƙara yi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Jamilu, ya kamata a ce ita ƙungiya ta Kano, duk da ba mu san tsarin da suka yi ba kayan su kafa wannan ƙungiya, mu a tamu mahangai ko kuma ni a mahangata, ya kamata a ce ko da tsari ne suka yi na cewa ba za a yi ba da yes or no ba a semi final sai ta yi kisa, to shi ya tausaya masa mana.
Gaskiya ne.
Ya tausaya masu. Ai, To ta ƙi yin kisa.
Tunda ta ƙi kisan.
In wani abu ne ake so a samu, ai an same shi. Jamilu, kana tunanin a zo ai abun nan kwana ɗaya, aka zo aka yi kwana 3 ana yin shi, Jamilu, ai ka samu alheri.
Gaskiya ne.
Sai ai haƙuri ka sauƙaƙa musu, ko ba haka ba ne? Ni a tawa mahange kenan. Ya kamata a sauƙaƙa ma yaran nan, ko da a ce a girman suka yi da su, ko da sun yi a girman, to shi a matsayin shi na babba a cikin harkar nan ya tausaya masu mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, sai ya tausaya masu.
To masu kallon mu, hira kenan da Uban Buɗa. Uban Buɗa, a ƙarshe wani fata gare ka ga wannan dambe da za a yi?
To Daga ƙarshe dai, Jamilun Kulu, mu dai wannan damba ba mu ji daɗin ta ba.
Gaskiya ne.
Ganin yadda ake ta yin ta haka, ba mu ji daɗin ta ba. Ba mu ji daɗin ta ba. Muna roƙo ga ƙungiya ta Kano, wannan damba da za a sake yi, in Allah ya sa ake dambe ba a haɗa ba, to a yes or no.
A ƙarar da ita.
Kuma idan za a yi dambe, muna roƙo ƙungiya, ko da babu tsarin, ta sassauta ganin an yi haka, ta yi layi. In ka hita point shikenan, Jamilu, an huta. Saboda roƙo ne muke, tunda ai ba mu san a girman ɗin da suka yi ba.
Amma kuma an ce dambe ba ta yiwuwa sai da 'yan kallo. Kamar ku ne damben.
To Jamilu, to Jamilu, mu 'yan kallo, mu ma da namu lahin.
Dan in ba ku je ba, ba za a hito a nausa ba.
Saboda menene mu ma da namu lahin? Ɓaɓatu ko hayaniya ba shi ba ne ba. Yanzu kaga shekaran jiya an ce an yi hayaniya. Yanzu kaga shekaran jiya waccan ma an ce an yi hayaniya. Yanzu kaga jiya an ce an yi hayaniya har da halba tear gas. Ni da yake gaskiya tahowa ta ne. Saboda abun ne ni na ga ya ɓaci. Kawai saboda mu wani abu ne dai Allah ke yin shi ne. Personal wannan kawai ma mu wuce shi. Amma mi ya kamata a ce shi ya neman ma kanshi zaman lahiya, saboda daga inda ɗan kallo ya tunzura ran shi ya ɓaci, komai na iya faruwa. Shi ba jin daɗin shi ba ne yau a ce gashi an yi wani faɗa ko wata hayaniya ko wata husuma ta tashi gidan wasan shi.
Gaskiya ne.
Ya sassauta ma 'yan damban nan, rayuka ne jikinsu, mutane ne, rayuwa ke jikinsu.
Gaskiya ne.
Amma wannan dambe ko shi ya kalle ta ya san an yi dambe, an yi gumurzu, Jamilu. Damba ta ɓaci, ya kamata ya tausaya masu. Kuma sannan mu fatan da muke yi, in Allah ya so da aje a yi wasa lahiya a gama lahiya. Ba mu fatan wani abu, kuma in Allah ya so da mu muna mana mu fatan nasara.
Gaskiya ne.
Yauwa, mu dan wasan mu muna mashi watan nasara. Wannan yaro Ibrahim yan mage namu, kanan mu, dan garin mu, muna mashi watan nasara, Allah ya bashi nasara. Garkocin da ma namu ne, saboda garkocin da yana yin mu bakin gwalgwado, amma mi da arziki garin wasu ƙara garin su, magana ta gaskiya. Amma mu garkocin da namu ne muna yin shi, saboda bakin gwalgwado garkocin da yana zuwa garin nan ya mamu wasa. Mu duk wanda ke zuwa bakin gwalgwado yana mu wasa nan wurin, muna ganin shi yana shaidar yana son mu kenan. Mu ma muna son shi, muna mai fatan nasara. Amma mi abu ne ya haɗa, babu yadda za mu. Muna mai fatan nasara wannan yaro namu, Allah ya bashi nasara.
Masu kallon mu, suna na Jamilun Kulu, ku biyo mu sannan a hankali don ganin sabbin shirye-shiryen mu a wannan shafi namu. Ga mai buƙatar ya hido na ra'ayin shi.
Ko ya kawo wani batu da yake ci mashi tuwo a ƙwarya, zai iya tuntuɓa Aliyu Ramos ta lambobin waya shi da ake sanyawa a jikin bidiyo. Mune ma kowa fatan alkhairi, uban buɗa, muna godiya.
To madalla, Jamilu Kudu.